نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن.
تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين.
نعم.
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
يقول تعالى ممتنا على خلقه. الله سبحانه وتعالى yana gaya muna akan yi muna gori, yana yi mu ainihin halittunsa gori, tabbatar musu cewa shi ya cancanci abota masa. Ka san yin gori a musulce, in dai kai bawa ne, to haramun ne kai gori ga wani. Allah kaɗai ne isa ya yi gori. Kun gani? Shi yasa musulma ya ce la yadkhulul jannata namam mannan, wanda yake yin gori. In ka ba mutum abu kai masa gori, ba mu kai maka kaza ba, da aka yi ma kaza, wannan bai da kyau a musulunci. Allah ne kadai zai iya cewa mun yi ma kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Da haka Allah ta'ala yana gaya muna irin ainihin ni'imomi da ya yi muna waɗanda su suka sa ya zama Allah. Allahu, lalle Allah, allazi ja'ala lakumul laila, wanda ya sanya muku samuwan dare. Dare ni'ima ne, inda Allah ya ga dama sai ya yini gaba ɗaya ba za a samu lokacin da za a huta ba. Saboda ka yi ka ɗauki azumi sai rana take faɗuwa, balantana ka sha ruwa. Kun gane? Allah ta'ala yake cewa a fara'aitum in ja'ala Allahu alaikum ne laila.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Allah ta'ala ya ce shin ba kwa gani idan Allah ya sanya muku dare ya zama tuttur, bi ma'ana ai tayin dare, ai tayin dare, safiya ta ki wayewa, waye isa ya zo muku da yini? Allah ce shin ba za ku ji ba, ba za ku tunanin wannan ba? Dare da daga cikin ayoyin Allah manya dare. Yanzu muna cikin rana, an jima kaɗan za ka ga duhu ya shigo. Ba wani mutum ne yake gabascin duniya ba da fitila mai haske sai ya kunna sai haske ya zo, kawai lokaci ya yi ya kashe, kawai gani kake yana shigowa. Shi ne Allah ya ce in ya ga dama ya sanya muna kawai dare ya zama ba zai kare ba, waye sai ya safiya? Sannan kuma ya ce ne qul ara'aytum
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه.
Allah ya ce kuma ku bani labari idan Allah ya sanya muku yini ya zama ai ta yini rana ta ki faɗuwa, ka je ofis ka gaji da aiki, ka je kasuwa ka gaji, ka je gona ka gaji. Allah ya ce wani Allah ya isa ya zo muku da daren da za ku huta? To dalilin dare da yinin nan yasa Allah ya cancanci abota masa. Shi yasa aje ina gaya muku wannan shi ake cewa tauhidin rububiyya. Rububiyya kenan. Shi rububiyya babu wani ɗan adam da ya jayayya ya ce shi ya isa yi, domin ba wanda ya isa ya fito ce shi ke yin dare.
Ba wanda aka taɓa ji ya ce shi ke yin yini. Kun gane? Allah ta'ala ya sanya muna dare ni'ima ne a gare mu, domin inda ba a dare da ba za ka huta wa ɗan adam, za ka zama kamar dabba kiyashi da ke ta aiki 24 hours, su ɗauko wannan su koma, su ɗauko wannan su koma. Sai Allah ya sa maka dare ya zama ainihin abun hutu a gare ka. Allai cikin manyan alamun da ke nuna akwai Allah akwai dare daga ciki. Litaskunu fihi, dan ku samu natsuwa a cikin daren. Wannan hara mubsira, kuma Allah ya sanya muku yini mai haske diya'an, ana ganin komai da komai, zaka iya tafiya ko ina kai aiki ka dawo. Wannan ni'ima ce ta Allah. Akwai ranar da za su tsaya, dare zai tsaya, yini zai tsaya. Wannan rana za ta zo ba dare ba yini. Da an tsaida kiyama, rana na tsaidawa, an daina dare da yini, an shiga wata rayuwa wacce ba ta da yini ba ta da dare. Allah ka tsallaka da. Inna Allah, lallai Allah, la zu fadlin ala nas, Allah mai yawan falala kyauta ne ga mutane, amma walakin na aksaran nasi la yashkuruna, mafi aksarin mutane la yashkuruna, ba sa gode wa Allah a aikace. Ba ko sisi muke biya rana take zuwa, yini ya zo. Ba ko sisi muke biya dare ya zo. Kun gani? Ruwa kadai wannan ɗan adam baya iya ruwa. Shi ne abin da ya fi komai amfani a rayuwa, ya fi komai daraja a rayuwa, kuma shi ne Allah ya sa ya fi komai sauƙi a rayuwa. Amma in ɗan adam ya ɗan tattaro shi ya sa shi a cikin wata leda yana rubuta suna, sai ya samu kaza. Kun gani? Mafi tsadan al'amari ruwa ne, amma wallahi ɗan tolɗai na ruwa ɗan adam bai iya yi ɗigo. Ba taɓa jin wanda ya yi ɗigo ɗaya na ruwa ba. Wa yake yi? Allah. Sanadarin ma da ake ruwa mutum bai sani ba. Kun fahimta? Don haka ‘yan kaɗan ne daga cikin mutane suke gode ma irin wannan ni'imomi na Allah manya. In an ce ashukuru, akwai ashukur, akwai alhamdu. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, kalma hamdu. Alhamdulillahi fatiris samawati, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan kalmar hamdu ne, wannan da baki yake yi, kafiri ma yana cewa alhamdulillah. Don haka musulmi ya ce alhamdulillah da saura, ana buƙatar wani abu, shine ashukur din da Allah ya kawo nan. Walakin na aksaran nas la yashkuruna. Da yawa daga cikin mutane Allah ya musu ni'ima ba sa iya gode masa. Dan ka ci abinci ko ka samu ɗaukaka, ka zama perm sec ko director ko kama ka gama aiki lafiya kalau kai ritaya, sai ka ce alhamdulillah, baka birge Allah ba. Ya kamata ka yi wani abu. Shukur ɗin nan ana nufin a aiki, a aikace. Ko dai kawai kai wasu azumuka guda biyu ko uku, ko ka ainihin tashi kai wata kiyamun laili, ko ka ɗauki wasu 15,000 ka ba da, kana murnan ka gama aiki lafiya, kana godiya ga Allah. Ba kwa gani Allah ta'ala ai da ya tashi wurin amfani da kalmar godiyar sai ya kawo shukuru. Shi yasa ko a can ayan da Allah ta'ala ya ce la in shakartum la azidannakum, bai ce la in hamadtum la azidannakum ba, bai ce in kuka yabo ko ku gode da baki ba zai kara ba. A aiki ne, sai ka gode a aikace Allah yake karawa. Da ka yi godiya ta aiki sai ka ga sakamakon yanzu yanzu. Kun gane abun nufi? In Allah ya maka wata ni'ima, ka yi a aikace. In ka samu 1,000, ka yi ƙoƙari ka iya ba da ₦100, za ka ga 10,000 sun dawo. Ka yi a aikace. Sai ka samu 1,000, ka je ka kashe su, ka yi abin da ko ka ajiye abin da ka ce alhamdulillah, ba abin da zai kara dawo. Kuna ganewa? So akwai bambanci tsakanin ashukuru da alhamdu. Alhamdu da baki ake yi, ko wanda ba musulmi ba yana faɗa. Ko ba ka ji suna ce alhamdulillah? Shi ko musulmi Allah yana so ya ganar da shi cewa ya san Allah da ya masa wannan abu. To Allah, kai da kai wannan abun, gashi na ba da wannan abun godiya, ina murna. Kana yin sai Allah ta'ala ya ce wannan bawa nawa yana daga cikin abdan shakura ne, shi mai godiya ne, sai Allah ya kara maka. Kun gane? Allah ka samu daga cikin wanda suke godewa. Zalikumullah, wanda ke zuwa da dare ya zo da yini, wannan shine Allah. Rabbukum, wanda ya halicce ku. Khaliqu kulli shay'in, annakira, wanda ya halicci dukkan komai, ba ce komai ba, an ce Allah ya halitta. Wannan abun wa ya halicce shi?
A wannan bature ne ko ba bature ba? Fensir ɗin nan waye shi? Ba ya halice shi? Eh, fensir Allah ya halice shi ko bature?
Wanda ya halicce shi, Allah ya halicce shi.
Eh, Allah ya halicci fensir.
Allah ya halicce wanda ya halicce shi.
A karamar tambaya ce ai.
Da iko Allah ka halicce shi. Ka halicce shi da iko Allah.
Kun gane? So to kuma ga Allah yana cewa shi halicci dukkan komai, kamar ya zaka iya gane haka? Shine Allah ta'ala kana tuna aya cikin Alqur'ani wanda Allah ya ce ko ka ga pencil, ko ka ga moto, ko ka ga kaza, shi yayi. Wace aya ce? Ka je yunwa ko sai ka tuna ba. Allahu khalaqakum.
الله
Khalaqakum wa ma ta'malun.
الله خلقكم وما تعملون.
Allah ya ce shi ne wanda ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Fensir ɗin ma da kai shi yayi. Kun gane dalili? Wa ya samar da sanadaran da ake fensir? Allah ne. Kwakwalwar da ta juya, wa yake juya ta?
Allah.
Sau da haka Allah ne ya halicci wa?
Komai.
Komai. To shi ne ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shi ya halicci dukkan komai. Kuma akwai ayin da Allah ya ce wannan abun da ya halitta gaba ɗaya ba wanda baya bautar Allah, har pencil ɗinka, har hularka. Allah ya ce ne kuma
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Allah ya ce wa in min shay'in, annakira fi siyaqin naf'i ta ummu, babu wani abu a duniya face yusabbihu bihamdi rabbih, yana yin tasbihi da godiya ga Allah. Loma tuwonka dan baka ji, in ka ɗebo kafin ka kai baki tana subhanallah. Fensir ɗinka kana rubutu da bayanka a ofis yana subhanallah. Rigarka tana subhanallah. Amma kai kuma baka subhanallah. Wata rana Sayyidina Abubakar ya ce suna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, an ajiye abinci. Abubakar ya ce wallahi da kunnensu sun ji loma tuwo an ɗebo, kafin su kai ga baki tuwo na subhanallah, subhanallah. Kuna ganewa? Manzon sallama ya ce Allah ya jiyar da su shi su ji wannan da kunnensu. Saboda ka glass ɗinka da kake sa yana subhanallah. Wa in min shay'in, babu wani abu a duniya face walakin yusabbihu bihamdi rabbi, yana godiya da yabo da tasbihi ga Allah. Amma ba ka iya gane yadda suke tasbihi, ba za ka iya ji ba, ba za ka iya ganewa ba. Don haka babu wani abu a duniya face wa ya halice shi? Allah. In bi kulli shay'in kenan. La ilaha illa huwa, babu abin bautawa bisa cancanta sai shi kadai wa Allah. Fa anna tufakuna. To tun da kun gamsu da haka, Qurayshawa, kafiran Qurayshawa ne da suke jayayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce to ta yaya kuma ake wautar da hankalinku, ana karkatar da ku, a mayar da ku kuna bautar Lata da Uzza?
Wannan yake.
Waɗanda ba sa ji, ba sa gani, ba sa iya cutar da kai, ba su iya amfanar da kai ba. Kun fahimta? Kazalika, irin yadda ka ga ga dalilai a fili a aikace ya kasa sa su Abu Jahalin da kafirai Qurayshawa su bi Allah, to irin haka ne ma yu'fakul lazina kanu bi ayatin lahi yajhadun. Duk mutumin da ke musunta ayoyin Allah, yana jayayya da ayoyin Allah, haka Allah ke masa ya karkatar da shi gaba ɗaya, shi ɗan ya rinjaye shi. Allah ka tsare mu. Allah shine allazi ja'ala lakumul arda qararan, wanda ya shimfiɗa muku ƙasa tabbatacciya. Ƙasan nan Allah ya kafe ta, ba ta girgizawa, ba ta tangal tangal. Ni'ima ne fa. Kun duba ƙasa haka ne kawai ta tsaya. Ja'ala rawasiya, duwar wasu Allah ya sa ya ɗaure ƙasa masu ƙarfi, kaga irin su dutsen Uhudu, irin su Kilimanjaro, irin su manyan duwatsu na duniya, turaku ne ga ƙasa. Suratul Naba'i, Allah ta'ala ya ce wal jibala ne autada. Allah ya sa duwatsu manya irin wannan dutse da kake gani na zuwa, manyan duwatsu har ƙasa suke, noti ne da ƙasa an ka ɗaure, kamar yadda ka san an je wurin makaneza ya gyara mata moto, za a sa notice a ɗaure, haka aka ɗaure ƙasa. Ya Allah ta mi da hukum dan ta daina mai Girgizawa ba ga noti ɗin mun ɗaurewa ba masallacin mu, inda ba a sa filas ɗin nan ba da nan da tsakiya ya zube. Ita ƙasa Allah ta'ala ya ce ya sa mata duwatsu turaku a gare ta dan kar ta tangaɗa da mutane. Ka san wannan ni'ima ne ko baka sani ba? Da sai ka taso towa daga Bidda za ka zo Abuja, kawai ƙasa tana ba da tangal sai ka ganka a Morocco. Aiki ya lalace kuma an kusa shan ruwa.
Is this one not better? Yes.
Kun gane ko?
It's better.
Wallahi ni'ima ne fa. Da tana yi haka, in ta tangada sai ka tsince ka a Morocco. Kafin ka dawo, kana gab da za ka shigo Najeriya sai ta ƙara tangadawa, sai ka tsince ka kuma a Europe. Sau da haka wannan fitina ne kuma fitina ba ne? Ni'ima ne ƙasa ta zama tabbatacciya shimfiɗa a ganin ko ba ni'ima ba? Amma ba kowa ke gane. Kai ne kana ta
Too much.
Amma baka tsaya kan tunanin ni'imar ta ba. Daga cikin ni'imar da Allah ya yi ma ƙasa ta zama tabbatacciya shine Allah bai yi ta kamar silba ba. Da ƙasa an yi ta kamar silba tana da santsi, haka za mu dinga gudu muna tafiya a kai, ba inda za a yi noma.
This is
Kai da mun shiga kuwa wanda shinkafa za ta fito.
Okay. Then shine.
Kuna ganewa? Amma sai Allah ta'ala ya ce ya yi ta kararar tabbatacciya, komai za ka iya yi a kanta, tana nan.
Kaga you can record for 20 Da wannan.
Kuma ba ta girgizawa. In ka ga ƙasa ta girgiza, duk nauyin da ke kan ƙasa, benayen da ake na wannan Abu Dawud ne ko ne wannan benen da ya fi ko ne tsawo na ina ne?
The length is not too much though.
Eh, a duniya na ina ne? Na Dubai shine Abu Dawud, Abu Dawud ne kuma yake? Aha. To ire-iren wannan guraren, duk wannan nauyin da za a dora wa ƙasa, duk nauyin da za a dora wa ƙasa ba ta motsawa. Amma akwai wani aya da Allah ke ajiyewa, ba nauyi ba komai, idan wasu suka kusa ta Allah sai Allah ya ce ƙasa ki buɗe, sai a girgijin ƙasa kawai sai ta buɗe, sai a ta shigewa ciki. Ba dan nauyi ba, wannan azabtarwa ne. Allah ka tsare mu. Kamar yadda aka yi makaru na kabarin tsaye, ƙasa ba ta girgiza, amma shi Allah ya ce wa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, muka ce ƙasa ta buɗe da ran shi da gidansa na ta kasaita, kai ƙasa ta buɗe suka dinga yin ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana gurulawa a cikin ƙasa, ba zai taɓa tsaya ba har zuwa ranar tashin alkiyama. Wannan azaba ce ko ba azaba ba? Kuma kar ka ɗauka cewa wai wani babban zunubi ne fa. Kawai abin da ya yi shine butulce ma ni'imar Allah. Shi da ya ga ya samu ni'ima sai ya ce kawai inna ma utituhu ala ilmin indi. Wannan kawai dubararsa da ƙwarewarsa da iya kasuwancinsa ya sa ya zama mai kuɗi. Daman su asalinsu ba su gari talauci ba. Inda ya ce haka sai Allah ta'ala ya halakar da shi. Kaga rashin godiyar waye? Allah ka raba mu da rashin godiya. Saboda haka irin haka Allah subhanahu wataala, Allah shine wanda halitta muku ƙasa ya sanya muku ita tabbatacciya, was samaa bina'an, kuma ya sanya sama ginanniya. Sama gini ne fa, amma kana iya ganewa da aka gina shi? In ka kalli sama ba ka gani, iya ganin ka ne abin ke tsayawa, amma a gida take, har ƙofofi gare ta a buɗe a shiga. Wallahi karanto mana aya cikin suratul Nabai. Menene wasu ma abuwa ba?
والسماء.
Makaran menene suratul Nabai? Allah, Qur'ani ke cikin suratul Nabai ne, amma ana ta tilawa. Alhaji ka da ce amma ba mu daɗe muke tilawa ba, tuna muna ɗaya cikin an amma ta sa'a ko inda Allah ya magana ƙofofi, menene ka ta abuwa ba?
Wa futiyat
Wa futihatis sama'u.
السماء فكانت أبوابا.
Kaga Qur'ani ko? Wa futihatis sama'u fa kanat abwaba. Allah ya ce saman nan kuna ganin ta, in kiyama ta tsaya za a dinga buɗe ƙofofi, za a buɗe, za ku ganta da ƙofofi masu kyau. Fa kanat abwaba, sai ga ta ƙofofi, mala'iku suna saukowa. Lokaci yayi kenan. Allah ka rufa mu asiri. Sai Allah ya ce muka gina sama, sama ta duniya. Abubakar Aljazairi bai daɗe da ya rasu ba, wanda ya yi wannan tafsiri mujalladi huɗu ne, wanda ya rubuta littafin Minhajul Muslim, ya yi rubuce-rubuce sosai, ya yi wa musulunci aiki ƙwarai da gaske. Yake cewa ya kawo hadisi a littafinsa, in ban manta ba ko Aqidatul Mu'min ne Cewa wannan sama'ud duniya da muke hange, wala kad zayyana sama'a duniya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Akwai sama ta duniya wacce take kusa da mu, ita ce Allah ya mata kwalliya da fitillu, su ne taurari, suna zama kawa. Idan da dare ne a ƙauye ka kalli sama sai ta baka sha'awa. Kun gane? Sai ce daga nan kafin ka je sama'ud duniya sai an shekara 500 ana tafiya ba kai ba. Haka ma tsakanin sama usaniya, sama ta biyu, kafin a kai ta uku, kafin a kai ta huɗu, kafin a kai ta biyar, har zuwa ta bakwai, haka suke tsawon tafiya shi shekara 500. Kun gane? Amma duk nauyin da ke saman nan, kun gan su a tsaye ko bigairi amadin tarawna, babu ginshikin da aka sa ya tsare. Kuma kar ku ce sama da ƙasa iri ɗaya ne. Sama ta fi ƙasa yawa, ta fi ta girma. Da za a kwashe duniya gaba ɗaya a sa cikin sama ta ɗaya, za ta zama kamar taro ne, haka manzo Allah ya fara kwandala a cikin falalan daji. Duk da faɗin sama, amma manzo sama ya ce attati sama wa hukka an ta'utta. Sama ta cika ta batse, kamar yadda ka san ina wannan motar nan da ake ta katako doguwa, in an ka ciko ta da ice ta cika, in tana rauni tana tafiya ya take yi, zai tana raƙaƙaƙaƙa. To haka sama take yin jama'a Allah, saboda aksari masakinuha wuta a mala'ikun da suke cike da ita. Ya ce ma fi ha mawdu'un, babu wurin da za ka ɗora 'yan yatsa in dai sun kai huɗu sai ka ɗora kan mala'ika a ko'ina a sama. Kuna ganewa? Amma duk da nauyin tunana, duk da yadda suke, ba a taɓa jin inda sama ta zo ba ta ɗanyi haka ba. Shi ne a suratul Mulk Allah ta'ala yake cewa ne ka duba sama karratain yanqalib ne.
ثم ارجع البصر هل ترى من فطور.
Sun marji basara.
فارجع البصر هل ترى من فطور.
Sun marji basara.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Allah ya ce ka kalli saman nan, an baka aiki a samun da ni da kai. Akwai mutumin da tun da yake bai taɓa daga kai ya kalli sama ba, kallo na yayi mamaki ko yayi kaza don ya kara mai imani. Sai Allah ya ce in ka fita ka kalli sama, in ka kalla ka duba ba ga komai ba, Allah ya ce sun marji il basara, ka ƙara dai koma ka duba ka gani, hal tarani futur, akwai wani wuri da zaka ga ya zo ba a duk nauyin nan da aka faɗa? Babu. Kun fahimta? Amma kuma ta tsaya ba tare da fila ko ɗai ba da ikon Allah. Da haka wannan ya nuna Allah yana da girma. Kun gane? Wasama a bina'a, Allah ya sanya mana sama a gare mu ta zama ginanniya. Wasawwarakum, kuma cikin aikin da Allah ya yi ya cancanci ya zama Allah a bauta masa, ya suranta ku. Duk cikin halittun da Allah ya yi, ɗan adam ya fi kyau. Kun gane? Inda Allah ya ga dama, Alhaji, sai Allah ya yi idon mutum ya yi shi tsakar kai. Don haka idan za ka yi tuƙi haka za ka yi. Wallahi ganin damar Allah ne. In za ka yi karatu sai ka yi haka, idan a tsakar kai su. Don haka Allah ya ga dama, wa sawwarku, da ya halicce ku, fa ahsana suwarakum, ya kyautata halittar, yi maka ido guda biyu a gaba, ba sai ka sha wahala. Kuna ganewa? Inda ya ga dama sai ya baka kawo a babu kyau. Bai cancanta a gode wa Allah ba? Wannan idon guda biyu da ka ji na ambata, a duk duniya ba abun da ya kai shi tsada, ba ka iya sayan shi. Da an samu mistake ya tsiyaye, ka ji wannan zafin ruwan mai yauƙi ya fito, to an samu matsala. Ido ya tsiyaye, ya lalace ke, ba wanda zai iya maida maka shi. Sai a sa ma na waye, a sa maka waye, amma ba za a iya damuwa da wancan idon ba. Shi kuma ido, da ka san gara basar da kake ci ta ido, da ka gode ma Allah fiye da linkin ba linkin. Da za a ce mu dinga biyan ganin ido a yi shi bonus arha, a duk 24 hours za ka dinga ba da ₦1,000 a 24 hours. Gani da kake haskawa da ido, ko ina ka kalla free. Ka san kuma Allah free ne ko?
A ce amma duk 24 hours 1000 za ka ba da. Ka yi mamakin yadda kake sa abin nan ɗin mita da ka sa ka kuka aka yi amfani da yanzu zai kare, ba haka ba ne? Kuma ba zai ƙara yi ba sai ka ƙara biya. To sai a ce to an yi arha, duk abin da zaka kalla ka kalla, amma dai zaka dinga ba da 1000 a duk bayan 24 hours. Ina tsammani wata rana sai ka kasa zuwa ofis, ko ba haka ba ne? Sai an zo wata ranar kuna tafe, direba ya gaya muku cewa ko dai wani ya bani idan shi ko kuma nawa fa ya kusa kare, ko ba haka ba? In ka bashi kai za ka zama makaho. To ya zai kaga Allah ya cancanci awa a gode masa. Wasawwara ba ka sanin ni'imar ido sai ranar da ka rasa shi. Duk bayanin da muke, makaho ya fi kowa sanin tsadar ido, saboda shi bai san kamar shi ba, bai san wani kaya yake sa ba, kalar duniya bai san ta ba. Shi dai ya ji ana magana, shi karan kanshi bai san wani iri ba. Dan Allah ba za mu gode ma Allah ba? Ko sisi ban ba da ba, amma bashi muke ci, in mun mutu za a tambaye mu. A cikin suratul Takasur, summa la tus'alunna yawma izin anin na'im. Mun yadda ido ni'ima, gani ni'ima ne. To tun da gani ni'ima ne, duk ganin da muke yi ana lissafin shi. In ka zo ranar kiyama za ka yi bayani a kan shi. Inna sam'a.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ya ce inna sam'a, ganin da aka baka, an jin da aka baka, wal basara, da gani da kake yi, wal fu'ada, da zuciyarka da take tunani, kullu ulaika, dukkan su ranar kiyama sai an tsare ka, za a tambaye ka duk abin da kai ci a duniya. Ni'ima ce, za a tambaye ka duk abin da ka gani a duniya akan wannan ni'ima. Da haka in kana ganin cewa makaho ya sha jarabawa, akwai in an mutu to shi bai da wannan tambayar. Ba ƙaramin ni'ima ba ce. Akwai aiki gaban mu ko? Summa tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Allah ta'ala ya suranta ku, ya kyautata halittanku. Wa razaqakum min at-tayyibat. Kuma Allah ya azarta ku da ababe na daɗi wurin abincin ci. Wannan ɗanɗano da kuke gani na abinci ya zama mai daɗi, Allah ne ya yi haka ba. Inda Allah ya ga dama, abinci zai zama kala ɗaya kuma mai ɗaci, kuma ba yanda za ka yi shi za ka ci. Amma kun san ni'imar Allah, ruwa kala ɗaya ne, sanadarin ruwa iri ɗaya ne. Allah zai zubar da ruwa iri ɗaya, bishiyoyi su fito, amma sai su ba da ɗanɗanon daban. Chemical ɗin da aka ba su suka girma ruwa ne, amma kuma wurin cin sai ya bambanta. Wani faddilu ba'daha fi ukul, muna fifita waɗansu abin ƴaƴan kayan marmari ko abinci a wurin ɗanɗano. Za ka ga dabino a gona ɗaya, in ka ɗibi wannan zaƙin shi daban da na wannan. Allah ne yake yi haka. Yana yi haka don mu dinga tunani, mu san akwai Allah, mu gode masa, mu bi shi akan ni'imomi da ya mana. Wa razaqakum min at-tayyibat kenan ko? Ya azurta ku da ababe na daɗi. Allah yana son ka baka abin da yake da daɗi na ci. To shi yasa nake cewa in an ka baka abin daɗi na ci, in za ka bayar, kai ma ka ba da wa mai daɗin mai kyau. Kar ka dinga cin mai kyau kana ba da mara kyau. Kun gani? Domin Allah ta'ala ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu abin da kuke so ba na aljanna ko kuma warware al'amuran ku na duniya sai kun dinga bayar da abin da wurin ciyarwa kuna ba da abin da kuke so, ba wanda ba kwa so. Nan wanda za ka ci ka ba da shi, za ka ga ba zai taɓa yanke maka ba, Allah zai dinga dawo maka da shi. Zalikumullahu, duk wanda yi wannan aiki, Allah ya ce wancan naku shine Allah, rabbukum, mahaliccinku. Fatabarakallahu rabbul alamin. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka, ubangijin talikai. Abinda ake ce ma alamin shine kullu ma siwallahu huwal alam. Duk abin da ba Allah ba ana ce masa bawa. In dai ba Allah ba ne to bawa ne. Huwal hayyu, Allah shine rayayye. Allah shine rayayye. Ga wani abu da zaka ƙara tunani ka gane girman Allah.
Da aka ce huwa hayyu ɗin nan shine raye, ba ana nuna maka ba a taba lokacin da babu Allah ba. Wannan ƙwaƙwalwa da Allah ya samu da dan mu dinga tunani ne. Huwa hayyu, shi rayayye ne, tun azal akwai Allah, babu a 19 kaza babu, akwai Allah. Huwa hayyu. Shi yasa wata aya ta ce huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Allah shine na farko, shine na ƙarshe. Kowa zai ƙare ya bar shi, kuma tun kafin a zo akwai shi. Duk abin da ba Allah ba, ba Allah ba ne ba. Kawai Allahu akbar. Allah shine rayayye, amma duk wanda ka gani sai ya mutu. Har malakul mutu ba zai mutu ba, mala'ikan mutuwa shi ma zai mutu. Sai an wayi gari gaba ɗaya duk wani abu mai rai ya mutu, ba wanda yake raye sai Allah. Kamar yadda tun azali da ba wanda yake raye sai wa? Sai shi. Har mala'ikan mutuwa zai zo ya mutu, ba wanda yake da raye. Da haka ashe Allah shi kadai ne raye, amma duk wanda kaga yana tafiya temporary yake rayuwa, zai zo ya mutu. Sai ya mutu an gama hukunci. In ya shiga aljanna babu ranar da zai mutu, in ya shiga wuta babu ranar da zai mutu shi. Allah ka tsiratar da mu. La ilaha illahu, babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kadai. Fad'uhu, saboda haka wanda ya yi wannan, in kana da buƙata wa ya cancanci ka je wurin shi? Shi. To kun ga an aje dalilan ga wanda za ka je ka nema ya biya ma buƙata. Sai Allah ya dawo da kwakwalwar ce to fad'uhu, ku roƙe shi fa, ku kama kafa a wurinsa. Amma in kun je wurin roƙonsa, nan ne ake samun matsala. Shi yasa aka faɗi siffar mukhlisina, ku tsarkake roƙo. Kar ka zo kana roƙon, kamar yanzu kana son ka samu famsai, ka samu ka sai gida, ka yi kaza, ka samu kaza, amma da ka zo sai ka ga abin ka aina wannan abin zai samu duka kuwa. Ai a gurin ka ne yake da girma, shi a gurin Allah ne bai da girma. Wannan in shakkan da ka yi shi ya kawo matsala a cikin addu'ar ko shi muke yi. Kana addu'a amma baka da yaƙini, baka da tabbas zai yi ko ba zai yi. Kun gane?